Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Elbash, yanzu kuna kallon ire-iren abubuwan da ke faruwa kan zagi da ake ta yi na matan aure sun fito suna ma mazajensu rawa, to sai su ƙi Elbash. Yanzu ku kuna kallon wannan abin yayi daidai? Har wata Rashida ko wata Rashida wata 'yar fim ma wai ta fito ta yi bidiyo, aka ce bidiyon ma da ta yi ko gyale babu, kuma wai tana wa'azi ma maza wai cewa su daina mata su daina posting mazajensu. To saboda me za su daina posting mazajensu? Karuwansu ne ko dadaransu suka yi posting? I am very sure duk macen da ta yi posting da sanin mijinta. In babu zai ce a nan take, ko da abu ne ma na san zai iya cewa kai kan wanda ya posting wannan abun ko ku yi deleting, tunda ai by now sun su mazan da take ce ma gumaka sun san cewa in abu ya shiga media dole ya sparking, dole ya yi abu. Tsakani ga Allah fa ni ban faga abin da aka yi wanda ba daidai ba, ba musulunci ba. Ni ban gan shi ba. Abin da ya sa na yi wannan magana saboda ai maganar musulunci aka shi ko addinin musulunci ya hau hukunci ne babba wanda ya hau kan budurwa, ya hau kan bajawara, ya hau kan mata aure. Shi fa addinin musulunci in magana shi ake yi fa social media nan gabaki ɗayanta sai dai a bashi. Kowace tun daga budurwa, bajawara, mata aure fa sai dai kowace ta daina social media, a daina WhatsApp, especially groups da ake budewa wanda zaka ga matan aure da mazajen aure duka kowannen mu mazajen mu na ciki, matayen mu ma muna ciki, kuma muna mu'amaloli wanda bai halatta ba. Daga lokacin da aka sa ɗiya mace ta yi aure, ai ya kamata a ce ta daina mu'amala da mijin wani ko wani ko wata. Ko da budurwa ce ke kuma bai halatta ba, saboda ai abin da ake yi a WhatsApp ma ya ƙazanta. Wani ta nan zai samu nambar ɗiyarka wadda budurwa ce. Wani wata bajawarar tunda ita ta ma tana ma da experience, in fact ma a jawarawa ma abin yake da that. Ma'ana nan abin ke da haɗari, yake da ƙazanta, tunda ke kin yi auren ma kin san yadda auren yake, kin ɗanɗana shi. Nan za ka ga wani ya sarɗaɗo ya anshi number, ya yi maki magana ta private. Daga nan aka san tsiye da ake yi. To akwai haɗarin da ya fi wannan. Kuma ana yi mutane ba su magana, za ka ga ga manyan mutanen, ga malaman, ga kowa da kowa, za ka gan su an buɗe group ana maganganu, ana muhawara, ana dariya. Wannan ya halatta? Ai bai halatta ba. So ni ina kira ga mata da maza su daina kallon laifin wasu, su danna nasu su laifin. Kowa kowa na da laifi. Wannan social media sai dai gyaran Allah. Wannan social media sai gyaran Allah. Wanda duk ya ce wai ya fi wani tsoron Allah a dai wannan zamanin da ake na social media, ko tsoho ko yaro ko budurwa ko bajawara ko mata aure, gaskiya ban gansu ba. Ƙarya ne. Dukkan mu'amalar da ake yi ba a kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ba. Saboda haka wani ko wata ta fito tana wa'azi ma sai in ga abin kunya ne. In Facebook ne, mutum ya san kana da aure, tun da gashi nan a abin nan ɗinka, bio ɗinka ka faɗa ka ce married, amma za ka ga wani ƙato ya zo ya yi ma magana, "Assalamu alaikum, ya baby, ya kike?" Ya ga cewa kana da aure, kuma ƙila gashi nan ma ya ga an sa married to kaza. So many people sai ka ce masu baka san ina da aure ba, shi ma sai in mutum ya matsa, baki magana, kin ki mana magana, kaza da kaza da kaza. Sannan zaka ce buɗe baki ka ce wai baka san ina da aure, a kina da aure, ai ban san kina. To bai diba bio ɗinka, status ɗinka, ya ga matsayinka.
So gaskiya maganan mutane su fito suna ƙalubalanta wa'annan maganganun, wai mata akan ma wai a tsaya ana magana akan mata aure da mijinta na sunna, ana irin wa'annan maganganun, ni sai in ga bai dace ba. Kawai kowa ya rufe bakin shi, kawai ya sa masarauta Allah. Kai dai kawai ka je zuciyarka ka yi abu mai kyau, ka roƙi Allah ya sa ka shiga aljanna. Amma magana wai wani fifiko, wani ya fi wani, ban gan shi ba. Har yanzu ban gan shi ba. Banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da aka yi masa alkawarin cewa za su shiga aljanna. To amma a yanzu dai tabi'u tabi, mu ba ma mu cikin tabi'u tabi ai, wai sai ka ji wai mutum ya danna laihin shi, wai ya ga wani, kowa na fama da guntun musibar shi da guntun problem ɗin shi da guntun tension ɗin shi, wai sai ya zo yana ƙalubalanta. Kawai dan an ga cewa matan aure sun nannaɗa mazajensu, wannan COVID-19 ta sa an yi lockdown, kowace mace ta riƙe mijinta, ƙila wata bajawarar ko budurwar ta saba da mijinka, ta kira ƙila ta ji an sa switched off, ko kuma ta kira ta ji an yi blocking ɗinta. To Allah ne dama an ce ai wata disaster ɗin ko kuma wata annoba, ai an ce dama gyaran Allah ne. To wannan yayi gyara, alhamdulillah, yayi gyara ga masu gyara. An samu gyara enough, an samu gyara. Mu kam an gode ma Allah, matan aure, alhamdulillahi, tunda har gashi abu ya zama topic, ana magana, ana kalubalen, kuma duk abin da kaji ana kalubalanta shi, ana magana akan shi, abin ya girmama, ya zafafa. Alhamdulillahi, Allah ya kawo gyara, kuma Allah ya kawo canji, ya damƙa ma mata mazajensu a hannu. Wata sai mijinta ya tahi, in ya tahi tun sahe da ita da 'ya'yanta ba ta ganin shi sai in ya dawo. Yana can yana mu'amalolin shi. Ka san irin matan da yake can inda yake mu'amala, ba akwai matan auren ba. To duk ina ga sai dai a bar wannan ma'aikata mata, a daina ɗaukan matan aure, a daina ɗauka, a koma kawai maza ke juya duniya. Su koma maza ke zuwa ofis, maza ke a hidda matan auren, a hidda 'yan matan, a hidda jawarawan, tunda ai bai halarta ba. Haka kawai abu ya zama topic, abu gashi nan ma ya kamata a ce ana magana kan ya arewa. Wannan abun fa shi ke ciyar da mu baya. Wa'innan 'yan maganganun da kuma abin da ya kamata ka kwatan ma kanka 'yanci, ka ƙi zuwa ka kwatan ma kanka 'yanci. Muna ji muna gani, he zaɓa shugabanni azzalumai muke yi, amma ba mu taɓa hitowa muka ƙalubalance su ba. Sai abin da wanda ma na sunna, to so ake su je suna rawa da karuwai. So ake su je suna rawa da karuwai, postin kuma sai ka ƙi, tun da abu ne wanda ba wani addinin da ake bi da za a ce wai kakai post. In magana post ne sai a ce wai kakai post. Yo saboda me? Yo karuwai ma 'yan iska suke postin bare masu aure. Karuwai ma 'yan iska suke postin bare masu aure. A duba wannan al'amari Elbash. Ni Farida na ce wannan abu da Allah ya kawo gyara ne sosai ga matan aure. Alhamdulillah. Dama abu biyu ne. Annoba takan zama gyara kuma takan zama punishment ga wa'inda Allah yake son ya yi punishing. Alhamdulillah.